Malam Bala Usman Chama ya ce makasudin shirya taron shine don a yi duba kan nasarori da kuma ƙalubale in akwai cikin lokacin da aka ɗauka ana gudanar da shirin a wasu cikin ƙananan hukumomin jihar Jigawa, wadda hakan zai ƙara wayar da kan jami'an gudanar da shirin fahimtar hanyoyin zakulo mutanen da za su ci gajiyar shirin kamar yadda aka tsara.
Training ne ko wani tunatarwa ne ake yi a tsakanin ma'aikatan domin a san yadda ayyukan suke kasancewa, musamman a local government 18 da aka fara. Idan da ƙalubale mu gabatar da shi, idan kuma da wasu nasarori mu tattauna a junanmu, ya kasance duka wanda ya zo nan wurin ya tafi da wani abu wanda zai je ƙara ingancin program ɗin a ƙaramar hukumarsa da kuma garuruwansu gaba ɗaya.
Bala Chamo ya kuma ƙara da cewa cikin ƙananan hukumomi tara na jihar Jigawa da aka fara shirin kafin buɗe shi zuwa ƙananan hukumomi 18, sun gano gidajen masu rayuwa cikin buƙata sama da 1,000 da ke ɗauke da mutane sama da 5,000. Yayin da ƙananan hukumomi 18 kuma yanzu sun gano gidaje kimanin 400,000 mai ɗauke da mutane sama da miliyan 1 da su ma za su ci gajiyar shirin nan da wani lokaci kaɗan.
So wannan ya nuna mana cewa in Allah da bakin da aka gama wannan a cash transfer kawai, muna da yaƙini a lokacin da aka kammala wannan program muna sa ran akalla mutum 400,000 za su amfana da wannan. So a lokacin da aka zo aka biya mutum 400,000 naira 10,000 goma, ka san ba ƙaramin kuɗi ba ne, kana maganar wajen naira biliyan 4 za a zo daga Abuja a biya mutanen nan kuɗaɗen su a hannayen su kamar yadda ake wannan program insha Allah.
A nasa jawabin, shugaban sashin tattara bayanai na gwamnatin tarayya a jihar Jigawa, Malam Mustapha Umar, ya ce kaɗan daga cikin nasarorin da suka samu daga watan ɗaya na wannan shekara zuwa yanzu shine da iya ƙananan hukumomi tara kawai ake gabatar da shirin, yanzu kuma an ƙara faɗaɗa shi zuwa ƙananan hukumomin jihar Jigawa 18 daga cikin 27 da ake da su a jihar.
A nasarorin da muka ce za mu bugi ƙirji mun samu shine a yanzu kasancewar a da muna aiki a ƙananan hukumomi tara, to amma Allah cikin ikon sai yanzu mun shiga ƙananan hukumomi 18, kuma ƙananan hukumomi 18 ɗin akalla yanzu mun tattara sunayen mutane waɗanda suke masu ƙaramin ƙarfi wanda hannunsu ba iya cuɗanya bayansa, akalla mutum 119,199.
An dai gudanar da taron ne a ɗakin taro na tunawa da Sir Ahmadu Bello da ke sabuwar sakatariyar jiha da ke Dutse. Wasu cikin wakilan gudanar da shirin a ƙananan hukumomi sun bayyana mana yadda suka karɓi wancan horo da kuma fahimtar su kansa.
Sakamakon abin da na gani yau na cewar ga irin ƙa'idoji da kuma matsaloli da muke fahimta da muke da suka gano cewa muna yi, to wannan ta sa na san cewa duk abin da yake matsala ta ce ta ɓangare na, zan yi ƙoƙari zan gyara shi nan gaba.
Sunana Amir Ismail Umar, Buji Local Government. I'm not saying that I am perfect, amma ni na san bana cikin wanda suke wannan kurakuran, musamman wajen age da suke magana ko wajen household members.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Freedom Radio, labarai da rahotanni.